Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna subscribe, dan nan ka danna ƙararrawa, daga nan kuma sai ka tafi kan share, ma'ana dai sai ka tura wa 'yan uwa da abokanan arzika. Sunana Abubakar M Usman. A yau za mu tafi akan conversational English, ma'ana tattaunawa ta Turanci. Idan muka ce conversational English, muna nufin tattaunawa ta Turanci. Ma'ana dai conversation, tattaunawa, between, tsakanin, Maryam and Abdullahi. Ma'ana tattaunawa tsakanin Maryam da Abdullahi. If you look, ma'ana idan kuka kalla, you will see, za ku ga cewa M represent Maryam while A represent Abdullahi. Ma'ana M ita ce take wakiltar Maryam, A kuma take wakiltar Abdullahi. To yanzu za mu saurari tattaunawarsu. M, ma'ana Maryam, ta ce, "Look at yourself, kallarka. Am I your mate? Sa'ar ka ce ni?" A, sai Abdullahi ya ce, "Yes, you are." Eh, ke sa'a ta ce. "Which class did you have? Wani aji kike da shi that I don't have, wanda ni ba ni da shi?" M, sai Maryam ta ce, "I am literate. Ni mai ilimi ce kuma wayayya, and millionaire, kuma sannan mai kuɗi. I am also, haka kuma, healthier than you. Na fi ka lafiya." A, sai Abdullahi ya ce, "Stop prouding of yourself. Ki daina kuranta kanki. Am I not educated? Ni ma ba mai ilimin ba ne?" M, sai Maryam ta ce, "What of health? Lafiya kuma fa? Are you healthy? Kai lafiyayye ne?" A, sai Abdullahi ya ce, "I am physically fit. A fili dai in ke gani ai lafiyayye ne. The only problem that I am facing, matsalar kawai da nake fuskanta, is the matter of spirit. Ita ce matsalar aljanu. And I got another medicine, sannan kuma na samu wani magani, that can separate, wanda zai raba ni. Separate shine rabawa. Separate me from them, ma'ana zai raba ni da su. God willing, in Allah ya yarda. M, sai Maryam ta ce, "You yourself, kai da kanka, knew that, ka san cewar, you are partially madman, kai mahaukaci ne sama-sama. How can I marry a mad? Yaya za in aure mahaukaci?" S, sai Abdullahi ya ce, "Stop calling me a mad. Ki daina kira na mahaukaci." Nan mad ake cewa, kada ka ce mad. With a sound, mad. Then sai Maryam ta ce, "If not, idan ba haka ba, what will you do? Me za ka yi?" S, sai Abdullahi ya ce, "I shall sue you to court. Sai in kai ki ƙara kotu." Then sai Maryam ta ce, "I am ready. A shirye nake, to see the summon, in ga sammaci, tomorrow, gobe. Don't change your mind. Kada ki canza ra'ayi." Then sai Abdullahi ya ce, "When I decided to do something, duk lokacin da na yanke hukuncin zan yi wani abu, I always looking at our relationship, ko da yaushe ina kallo akan alaka, with you, ma'ana da ki. Then sai Maryam ta ce, "Forget about any relation, ka manta da dukkanin wata alaka. Do whatsoever you can do, ka yi duk abin da kaga za ka iya." Then sai Abdullahi ya ce, "No problem, ba matsala. Wait, ki jira, and see, ki ga, the best retaliation, ma'ana babban sakamako ko kuma kyakkyawan sakamako. In aka ce retaliation, shine abin da ake nufi sakamako. Then sai Maryam ta ce, "Okay, good, to yayi haka ne." So kamar yadda kun sani dai, ka tabbatar ka danna subscribe, ka yi share, sannan ka turawa 'Yan uwa da abokanan arzika, kuma ku kasance da Hausa English TV domin ƙarin sabon shirye-shirye da za mu ci gaba da kawo muku na koyi Turanci. Kar ku manta, sunana Abubakar M. Usman, and I'm saying have a wonderful evening. Thank you.